Kuma shi ke aikin da Allah ya halitta shi dan yayi. Yau ga arna sun zagaye ɗaya da ɗaya suna ɗaukan mu, sun ɗauki Saddam sun gama da shi, ko ba ka ba? Muna tafi, a'a, Saddam Hizbul Ba'ath, mutanen Ba'ath ne. Amma bawan Allah nan lokacin da aka zo rataye shi, me ya faɗa a bakin shi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Tsokacin Dr. Ahmad Gumi kenan game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, da rabuwar kawunan al'ummar musulmi ke mai da su koma baya, da ma halin da ake ciki a nan gida Najeriya, inda ya yi jawabai kamar haka.
Kuma shi ke aikin da Allah ya halitta shi dan yayi. Yau ga arna sun zagaye ɗaya da ɗaya suna ɗaukan mu, sun ɗauki Saddam sun gama da shi, ko ba ka ba? Muna tafi, a'a, Saddam Hizbul Ba'ath, mutanen Ba'ath ne. Amma bawan Allah nan lokacin da aka zo rataye shi, me ya faɗa a bakin shi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ashe duk wannan abun da ka gani yana nan da imanin shi. Suka gama da shi. Suka je Afghanistan suka yi kace-kace da al'ummar, amma Allah ya ba su nasara yanzu. Yanzu kuma sun zagaye me? Yanzu haka suna so su kai hari. Kuma muna nan muna kallo ƙasashen Larabawa yanzu, ko da yake su ma sun ga al'amarin wasa da wuta ba abun wasa ba ne. Sun fara kamar yadda suke ma musulmai munafunci, sun fara ma turawan ma munafunci. La ilaha illa wa la ilaha haula, sun fara muzabzabina baina zalik. Wasa ne su zo su zagaye ku da makamai. To ni abu ne yake maganan wai a zo a zagaye mu da makamai, da mu ne musulman za mu je mu zagaye wai an su qaumun kafirina asin, mu ce sai kun musulunta. Kun gane? Ba mu yi ba. To wai ba mu yi ba, muna can an kakkasar da mu, muna ta wasu abubuwa darwish, ana halwa, ana ƙoƙarin kullum a nuna ni waliyi ne. Kai waliyin ne? Kuma masu maganar walittakan nan kuma yanzu duk wallahi ba ma tsoro a alamin islami sai masu maganar walittakan nan wallahi, domin duk da aka ce a haɗa kai akan wani abu, su ne za su batse su koma wurin kafirai. Domin su ce a mu musalimun, mutanen zaman lafiya ne, ba mu da wani abu. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku me addima. Ai dan adam ne duk yanda ka so. Ba wannan sura tana koya mana annaba wannan sai Allah ya jarabe su ba. Musa alaihi salam ya aka yi, Fir'auna bai jarabe shi ba. Isa alaihi salam mutanen shi ma bani Isra'il ba su jarabe shi ba. Lalle lalle sai an kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya taba wani? Bai taba kowa ba, amma Quraisha suka yi sai sun halaka shi ba. Ya'ani in dai ka fito da gaskiya za a yi, wallahi sai an nemi halaka ka. Me yasa aka halaka Sardauna? Me yasa halaka Murtala? Inda za ka yi gaskiya wani zai halaka ka. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ku yi tattalin kare kanku in an zo halaka ku. Na saukan muku ƙarfe, na yi muku kaza, ku yi kayan jifa. Allah ya gaya muna za ku yi adalci, amma sai kun yi tattalin kare kanku. Saboda haka zai a Islam wo ta maganar yaƙi ne, Islam maganar kai hari ne, maganar wai suna samu muna ma inkari, no, Islam is a peaceful religion, menene? Eh, it's a peaceful religion, la shak. Amma inkarin da muke yi, mu ba ma ba ruwanmu da yaƙi ba kwana, amma ba wanda ke kashe kuɗi wurin tattalin kayan yaƙi kamar su. Mutum ne ke tattalin kayan yaƙi, ya kashe maƙudan kuɗi, ana mai ƙere-ƙere kayan halaka ɗan adam, sai ka tuhumar ka kai da baka da komai, ya ce kai inna ɗan ta'adda ne, kai innan ɗan kaza ne. Sai ka ce a'a, ni ba ne, ka zo ma ka ga gidana ba ma kayan yaƙi sam sam sam. Shi kuma yana tattalin kayan yaƙin fa. Yanzu shi ne suke so su ba Iran. Iran ta zama daban daga Afghanistan, ko da yake suna da kama, suna da bambanci.
Afghanistan, ƙarfin imani, al'imanu billah wa bi qudratillah, suka galaba Amerika. Sun galaba ta, ta gaji. Ita Iran in ta samu nasara kan Turawan nan, dan ta yi abin da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum ne. An ce a yi makamai, sun yi makamai iyakan mastata'tum, iyakan wanda za su iya, sun yi ƙoƙarin su. Amma ni abin da yake bani mamaki, ya wai aka yi duk yawan mun nan da kwakwalwan mun nan da scientist ɗin mun nan, wai yaya wai za mu jira domin yau ɗin nan, ko da yau ne a ce Iran za a ji wani katon girgizan ƙasa a cikin duwatsun Iran, su ce ai mun yi detonating atomic bomb, aka ji ƙasa ta girgiza, yau ɗin nan Turawa za su kwashe kayan su koma. Pakistan da ta ga India ta yi, aka samu wani bawan Allah a cikinsu, Pakistani, yana can ko wani ƙasan Turai ne a ce suna tsammani, ya je yana koyan abin nan atomic bomb. Eh? Abdulkadir Khan, wannan bawan Allah ya dawo, aka dunkule da Pakistan ta yi atomic bomb, yanzu ta samu zaman lafiya, ana girmama ta. To mu kasashenmu ba ma sirri, sirrin ma babu sirri. Ko akwai sirri? Kuma cikinmu ne wani zai je ce a gashi ana yi. Wani ba wai ma yana niyan wai ya bayyaka sirri ba ne, a'a, mu muna da wani hali, kullum kana so ka san, ka ce ai da mu ake yi, ai a can ne, wancan dutsen ne muke, wai shi wai ya burge mutane su. Ba ma riƙe sirri. To Allah ya samu mu zama khulafa akan ard, mu tsayar da adalci. Sai ya ce kuma abinda zai taimake ku, ku tsayar da sallah. Sallar nan akwai farilla, akwai nafiloli. Ka yi farilla biyar wajibi, nafiloli ka yi, ikfalu min al'amali ma tutiquna, ku yi yadda za ku iya. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Sauran nafiloli ka yi yadda za ka iya. Zakka, ka fitar da zakka, sauran sadaka ka bayar da za ka saka, amma kaka kwashe kuɗinka duka. Hajji sau ɗaya a rayuwarka. Wayannan abubuwa za su taimaka maka na tsarkake kanka da sanin kuma hadafin da ka zo duniya. Amma meye ainihin dalilin da ka zo? Shine Allah ya sa ka kai ne khalifan shi a duniya. Ka ga an yi adalci. To sai ya zama mun yi rauni domin an karkatar da mu daga wannan ilimin. Saboda haka yau ɗin nan in kai kana engineering, kana medicine, kana a architecture, kana kowane fanni kake yi, ka ɗauki wannan ibadan nan khilafa ce wadda kake yi, Allah ya aiko ka ka yi ta don ka tsayar da adalci a ƙasa. Kana da lada. Kuma da Allah ya ba Adam ilimi, sai ya ce wa'annan mala'iku masu tasbihi su je su yi mishi sujada. Sujada. Ilimi. Ashe abinda zai raya mu, mu musulmi, shine mu dawo mu yi ilimi, mu yi masana'antu, mu yi mu'assasat maliyya, wurin kuɗi. Kun ga matsalar mu yanzu a ƙasar nan ma, financial institutions. Gwamnati ta fitar da biliyoyin kuɗi ta ba Bank of Agriculture, Bank of Industry, Bank of kaza, Bank of kaza, Bank of kaza duka. Nawa ne yake zuwa wurin mu, mu musulmi? Nawa? Maƙudan kuɗi. Sannan kuma mu zo muna kuka, muna bara, ga mu koko muna bara. Ga mu'assasa can cike da kuɗi, ba ma samu. Me yasa? Wayansu suna a kai haram, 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 banki haram ne. Kai baka san in ma ana larura haram yana komawa halal ba, fa man iḍṭurra ghayra bagin wala adin fala me. Ɗauka ma a fiƙihun ka haramun ne. Babu matsala yanzu.
Babu talaucin da ake saya ma mutane ƙuri'ansu, babu talaucin da ake karkatar da mutane. To wannan dan laluran, in akwai hanyar da za ka samu kuɗin gwamnati ta Bank of Agri ko Bank of Industry, ko ka je ka samu, ka je ka yi mortgage bank, ka zo ka yi gida maimakon ka ta biyan haya a wannan babi. Amma ina weapons, ya kayan yaƙi, sai dai mu sayo. Sannan kowa siyasiya, ƙarfin siyasa, sai aka zo wani abu tsarin an ce yawan ku yawan ƙarfin ku. To dan rashin iliminmu, don rashin tattalin arzikinmu, shi ma ƙarfin siyasin yanzu ma an ƙwace, an ce kawo muka kawo, kamar ƙaramar yarinya a bata alawa, ashe tana da sarƙan gwal, a ce kawo wannan sarƙan, sai ta ɗauko ta bayar, aka bata me alawan. To mu ko alawan ma da aka ba mu sai ta faɗi, alawan ma ba mu sha ba, ko ku sha? Halin da muke ciki kenan yanzu, political power. Saboda haka duk abin da za mu yi mu dawo da political power shine farko, hutuwa na farko, taki na farko, mu dawo da political power. Kun san da ana cewa za a sa wani wani, na ce a na san yana da irin wannan matsalolin ne, ko an zo ba wani abu. Akwai wani Salman Auda, malami ne, babban malami Salman Auda, yanzu yana kurkuku kulle a Saudi Arabia. Dan ya wata magana su kuma tsakanin su can. Amma shine muke tambaya game da siyasa a Afirka na shugabanni. Sai ki gaya mana irin shugabannin da muke a Afirka, ba wani abu da za su yi taɓakawa. Domin ko na ɗaya ma ba su da ruhi, ba su da ruhi, tattaka su ake yi. Yanzu ba ku ga in bature na son abu a ƙasan nan akwai wanda zai hana shi? Kun yarda da haka? Dan ba ruhi. Saboda haka yanzu yadda muke, in ba mun dawo da ƙarfin siyasa ba, political power, economic power tana kudu. Kuma akwai wani babban pastor ya ce 80% na kuɗin ƙasar nan yana hannun Kirista. Yana ba da hujja akan cewa ba a danna Kiristoci, domin 80 cikin 100 na ƙarfin dukiya a ƙasar nan yana hannun Kirista. Ƙere-ƙere yana hannunsu, bankuna kam yana hannunsu, makarantu ma yana hannunsu. JAMB ɗin nan da kuke ji, joint, mene ake kiran shi? Joint admission ko matriculation ko, wa ya kawo shi? Wa? Ku faɗa mu. Domin mun yi School of Basic Studies, ba mu san JAMB ba. University ke yin test. Abin da ya faru, kuɗin da gwamnati ke kashe wa university yana ƙarƙashin federal government. Sai ga a ce ABU, sai ABU ta ce ita tana da catchment area, ga wuraren da zan ɗauka. Jihohin arewa da ke kewaye da ni. BUK haka, Sokoto haka, Maiduguri haka. Sai aka yi wani shugabansu, sai ya ce to ai ga ɗalibansu can, university ƙasarsu can ta yi musu kaɗan. In sun zo nan arewa sai a ce musu a akwai catchment area, sai mun fara ɗaukan namu. Kuma an yi haka ne don a yi balance ko? Sai ya ce a'a, tunda gwamnatin tarayya ke ba da kuɗin duka, na yanzu maganar jami'a maganar wanda ya ci ne, ba maganar catchment area. Saboda haka aka kawo JAMB. Saboda haka sai ka yi first choice, second choice, third choice. JAMB ɗin a yi jarabawa ta kai ka, kai ita ke aikawa. Saboda haka sai ya faru cewa duka 'yan kudu an cika su a makarantun arewa, kuma sun cika nasu. Yau da na san wani ɗan siyasa da zai mun ya ce in ya zo zai soke JAMB, ni zan ɗauko kati na na zaɓe In ce gashi na jefa mishi. Ba ta da amfani.